لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة على نهج النبوة، وعشناها جمالا بأخلاق المروة. فبالله التقينا وسرنا من ثنينا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da haɗuwa a wannan cibiya ta Alfurƙan mai albarka da ke birnin Dabo akan maudu'in da mai gabatarwa ya ce maku shine kaddara ta riga fata. Addinin Musulunci ya faɗaɗa ƙwarai bayan cikawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda sadaukantar da kai da sahabban manzon Allah suka yi, jihadi da faɗaɗa birane, musamman a zamanin khalifofi uku na farko, su ne zamanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman. An faɗaɗa addini ya shiga kusan duk duniyar da take raye a wancan lokaci. Saboda haka sai ya kasance don kwarjininsa da haibarsa da ƙarfinsa da muruwarsa, wanda ma baya son addinin zai shigo bisa dole, bisa munafurci. To innan munafukan ayyukan da suka yi domin ganin sun girgiza daular musulunci su ne galibin abin da ya kawo fitina. Za mu lura cewa a wurare da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsokaci game da fitinnun za su faru, ya faɗi wasu abubuwan da za su faru, ya faɗi wasu waɗanda abubuwan za su shafe su, ya yi bushara ga wasu waɗanda za su auka cikin fitinar, ko kuma wato ainihin fitinar ta zamo ita ce ajalinsu. Sannan ya yi jagora ko jamakafi ga wasu waɗanda fitinin za su auku a kansu, ya ce musu idan sun faru ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Bari mai duba kaɗan daga cikin hadisan da suka zo akan fitina. Mun san hadisin Al-Irbad ibn Sariya, inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Duk wanda ya tsawon rai a cikin ku zai ga abubuwa da za su saba da abin da ya sani addini kuma da yawa. A wani lokaci da sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake kan dutsen Uhud da shaida na hannun damansa su uku, Abubakar da Umar da Usman, ya ce usbut Uhud fa innama alayka nabiyyun aw siddiqun aw shahid. Wannan cewa aw shahid ya nuna hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce ma dutsen Uhud, ka tsaya ka tabbata, wanda ke kanka daga annabi ne sai siddiƙi sai shahidi. Annabi shine kansa sallallahu alaihi wasallam, sai siddiƙi shine Abubakar, sai kuma wa shahid. Kun ga ya shafi Umar da Usman. Da haka wannan hadisi kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar mana cewa Umar zai yi shahada, Usman kuma zai yi shahada. Akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa satakunu fitna, akwai wata fitina da za ta faru. Yace alqa'idu fiha khairun min alqa'im, wal qa'imu fiha khairun min almashi, wal mashi fiha khairun min as-sa'i. Idan fitinan ta faru, wanda ya zauna yafi wanda ya tsaya, wanda ya tsaya yafi wanda ya tafiya, wanda ya tafiya yafi wanda ya gudu. Ma'ana kame kai a wannan yanayi na fitina yafi alkhairi. Akwai hadisi a Sahih Bukhari da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tamruqu mariqatun Ala hini firqatin minal muslimin ko furqatin minal muslimin. Akwai wata ƙungiya da za ta ɓalle a lokacin da musulmi za su rarraba. Taqtuluhum aula ta'ifatayn bil haqq. Ƙungiyar da tafi cancantar gaskiya, tafi kusanci da gaskiya, to ita ce za ta kashe, za ta yaƙi da wannan ƙungiya da za ta ɓalle ma al'ummar musulmi. Kun ga ana Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tabbatar da haƙa'iq guda uku. Mariqatun ala hini furqatin min almuslimin taqtuluhum awla at-ta'ifatayn bil haqq. Wata ƙungiya za ta ɓalle daga al'ummar musulmi a lokacin da musulmi za su samu rarraba. Ƙungiyar da tafi kusa da gaskiya, tafi cancantar gaskiya, ita ce za ta yaƙe su. Muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ya tabbatar da haƙa'iq guda uku. Haƙiƙa ta farko shine cewa za a samu rabuwar kan jama'a. Haƙiƙa ta biyu ita ce cewa za a samu ƙungiyoyi biyu, kowace tana da alaƙa da gaskiya amma ɗaya ta fi ɗayar cancanta. Haƙiƙa ta uku, za a samu ta ƙungiya da za ta ɓalle daga cikin al'ummar musulmi, ba ta wannan ba ta wannan, su ne khawarij. Kuma saboda yawan hadisan da suka zo a kansu ne shi yasa duk sabbai suka taru akan yaƙar su lokacin da Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya yaƙe su. Aka zo a yi juyin mulki ma Sayyidina Uthman, yana ce masu inni ala amrin min rasulillah wa inni sabirun nafsi alai. Mutane ce to kai murabus a zauna lafiya mana. Ya ce a'a. To ka bari mu yaƙe su mana. Ya ce a'a. Inni ala amrin min rasulillah, ina kan wani umarni na manzon Allah, wa inni sabirun nafsi alai, kuma zan yi haƙuri in cika wannan umarnin na manzon Allah. Nana Aisha ta faɗi wani lokaci, wani dare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Usman ya gana da shi. Ta ce suka daɗe suna magana, suka daɗe har aka yi kiran alfijir suna ganawa. Kun ga ba mamaki kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi fitinun da za su faru, kuma matsayin da ya ɗauka ya ɗauke shi akan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka game da Alhassan dan Ali dan Abu Talib radiyallahu anhu ma, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da bushara game da shi, yana ce inna ibni hadha sayyid wa sayuslihu Allahu bihi bayna fi'atayn azimatayn min almuslimin. Wannan jikan nawa shugaba ne, jagora ne, kuma Allah zai yi gyara a dalilinsa tsakanin wasu ƙungiyoyi manya-manya daga cikin musulmi. Kun ga ya tabbatar da za a samu matsala, musulmi za su samu rabuwar kai, sannan Alhassan zai yi dalilin haɗuwar kan jama'a. Kun ga duka wannan ishara ce zuwa ga cewa wannan fitinu ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin za su auku. Haka shi ma Ammar, hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taqtuluhu at-fi'atul baghiya, ƙungiyar da take ta'addanci, ƙungiyar da ta balle za ta kashe shi. Wannan ya nuna lalle za a samu ballewa, za a samu ƙungiya, za a kashe Ammar, wanda suka kashe shi kuma suna da matsala. To wannan shine ma'anar inda Allah ta'ala ke cewa in ta'ifatani minal mu'minin iqtatalu, idan ƙungiyoyi biyu na mummunai suka yi faɗa, suka yi yaƙi, ga yaƙi ga imani, minal mu'minin kuma iqtatalu. Wannan shine hujja akan cewa yaƙar junansu kawai bai isa ya bai da su kafirai. To idan yaƙin ya faru, menene Allah ya ba da umarni? Sai ce fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu. Nan gaba za mu ji cewa lokacin da aka samu rabuwar kai, shugaba jagora mai mubaya shine Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, yana da jama'a. Wanda ake faɗa da shi shine Muawiya ibn Abi Sufyan, gwamnan Sham, wanda aka cire bai ciru ba, shi ma yana da nashi jama'a. Kuma a tsakaninsu aka samu yaƙi, sahabbai sun fi 10,000 a wannan zamanin. Idan ka haɗa na wannan ɓangaren da na wannan ɓangaren ba za su kai 30 ba, kamar yadda al'imam Zuhri yake ruwaitowa. Sauran suna ina? Sauran suna ganin bai dace ma a yi faɗan ba, don haka fa aslihu bainahuma suke yi. Allah ce fa in baghat ihdahuma alal ukhra, to nan ne za a samu alfi'atul baghiya. Bayan an yi sulhu tsakanin su, in ɗayar ta kwanci alkawarin da aka yi na zaman lafiya, ta kai ma ɗayar hari, nan ne ta zama baghiya. To ita kuma me za yi? Sai Allah ce faqatilul lati tabghi, a je a yaƙe ta, ba kafirai da ita kisan su ba, hatta tafiya ila amrillah, sai an dawo da ita bisa ga umarnin Allah na me? Na zaman lafiya da sasantawa. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Idan ta dawo ma hanya, to ku sake gyara tsakaninsu da adalci, ku yi adalci, Allah yana son masu yin adalci. Kun ga waɗannan nasoshi da muka kawo na Alƙur'ani da Sunna Sun tabbata mana cewa waɗanda suka yi yaƙin dan musulmi ne. Kuma abin da Allah ya ɗora ma mutane idan an samu irin wannan, to shine a yi gyara a tsakaninsu, ba a yanke hukunci a tsakaninsu ba. Da yawa abubuwa sukan faru ga rayuwar ɗan adam ba bisa ga nasa tsari ba, ba bisa ga son zuciyarsa ko kuma nashi zaɓi ba, bisa ga zaɓi na Allah Maɗaukakin Sarki. Bari mu ɗan ba da misalai ga tarihin zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda shine mafi alkhairin zamani, wanda yake da mafi alkhairin shugaba da mafi alkhairin jagoranci na Alƙur'ani, saboda a lokacin Ƙur'ani ke sauka da ɗimi-ɗiminsa ya ce ga abin da za a yi. Akwai abubuwa da yawa da suka faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shi annabin ba haka ya so su kasance ba, amma haka Allah ya tsara. Kuma yadda Allah ya tsara ɗin, ko dai ya zanto jarrabawa ce ga jama'a, ko kuma ya zanto wani alkhairi ne aka adana masu. Mu ɗauka misali ranar Badar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da jama'a, yana da sahabbai, akwai jagorori na yaƙi, amma bai matsa ma mutane su fito ba saboda ba yaƙi yake tsammani ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya samu labarin 'yan ta'adda, su ne Quraysh, wanda suka musguna masu, suka cutata masu, suka yi masu raini, suka masu wulaƙanci, suka dake su, suka azabta su, suka kashe wasu cikinsu, suka kore su, suka danna dukiyarsu, suka hana iyalansu su bi su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin dukiyarsu ta fito za ta je kasuwanci zuwa Sham, ko kuma ta dawo daga Sham ƙarƙashin jagoranci Abu Sufyan. Sai manzo Allah ya ce mu je mu tare, mu ɗan rage hasahin abin da suka yi mana. Gabaki ɗaya wanda ke tare da ayar ba su wuce mutum 10 ba. Abu Sufyan ne da yan rakiya masu wato kora raƙumma. Allah mu ɗauki sarki cikin tasa hikima ya fito da su ba shirin yaƙi, su 313. Suna tsammanin in sun haɗu da mutum 10 yaƙi za a yi? Ai kawai kama su za a ɗaure a zo da su Madina, ko ba haka ba? A gargaɗo dukiya a zo da ita. In ya so, in suna so su zo a zauna kan tebur a yi sulhu, in ba haka ba kuma ganima ta tabbata. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita, sai Allah ya kawar da wannan dukiyar, sai ta kuɓuta ta bi hanyar Makka. Shi kuma Allah sai Allah ingiza shi zuwa wani guri, sai aka fito da Qurayshawa don su kare dukiyarsu. Sai ba su bi ta hanyar dukiyar ba, sai suka biyo ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga su sun haɗu ba zato ba tsammani. Shi da ya fito da mutum 313 ya haɗu da runduna wacce ta ninka su sama da sau 10, kuma da cikakken shirin yaƙi da fushi cewa za su kuɓutar da dukiyarsu. Ga Muhammadu can sallallahu alaihi wasallam wai zai masu raini. Allah ta'ala ce walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'ad. Da alƙawari kuka yi cewa mu haɗu a Badar, da an yi saɓani, domin sai an samu wasu yi jinkiri. Walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Allah ne yake so ya tabbatar da abin da yake son tabbatarwa. Don haka turiduna aradad dunya wallahu yuridu al-akhirah. Ku kuɗin ganimar ta dame ku, shi ko Allah abin da yake so ya gargaɗo muku dukkan shugabannin kafirci na wannan zamani. Allah yana so duk ku sa ta kubba ku katse wayoyinsu, kuma ya ba ku madad daga mala'iku. Haka Jibrilu yana nan tare da ku da tasa runduna alfin minal mala'ika, 3000. An turo mala'ika 1000, aka sake turo mala'ika 3000, ku kashe su kashe. Sahabbai da yawa sun ce na ta san wani in kashe, sai daga kansa ya faɗi. Mala'ika ne ya katse wuyansa baka sani ba. So kun ga manzo Allah abin da yake nufi daban, shi kuma Ubangiji abin da ya tsara daban. Haka muka ɗauka lokacin Hudaybiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga Madina da nufin me? Da nufin yayi umra, ya mutunta ɗakin Allah, ya yi ibada, ya koma Madina. Amma mushrikai sai suka ce su ba haka ba. Ya za a yi Muhammadu ya shigo musu gari babu biza? Ya za a yi duniya ta ji cewa ya zo maka ba da izinin su ba, ya yi abin da yake so ya koma? Manzo Allah ya sauka Hudaybiya, ya tashi dattijo, sai da ya fara ce ma Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Umar, ka je ka faɗa musu abin da ya kawo mu, ba yaƙi muka zo ba, ko makamai ma ba mu da su. Kowa ya zo ne kawai da ɗan takobinsa, ordinary takobi na kariyar kai in dalili ya kama, ko da a cikin jeji. Umar ya ce manzo Allah in baka shawara, ya ce kar ka aike ni, zafi gare ni, ba za a yi mai kyau ba. Tun da gyara kake so, To ka aika mutumin da ya fi kusa da jama'a, wanda ba ya da zafi, dattijo mai nutsuwa fiye da ni. Wa manzo Allah ce wa zan tura? Ya ce tura surukinka Usman. Manzo Allah ya amince tura Usman. Da Usman ya je ya zauna da su ya faɗa musu, suka ce su sam ataba ba su yadda ba. Ya ce manzo Allah, girmama ɗakin Allah zai ko ya za ku hana a girmama ɗakin Allah? Suka ce ai ba da izinin mu ba ne. To ɗan jinkirin da Usman ya yi, gani akwai wasu talakawa bayan Allah, akwai mata, akwai yara, duk sun kewaye shi. Shekara nawa rabinsu da manzon Allah? Yau ga wani ya zo daga wurin manzon Allah, za su samu labarin ayoyin da suka sauka, hukunce hukunce, nasarorin da annabi yake samu. Wannan jinkirin da ya kawai sai shi ya jefa a zukatan sahabbai cewa fa anya wai ba riƙe Usman suka yi ba. Sai aka fara jita jita, daman jita jita haka take fara. Sai suka ce kai, wallahi in Allah so riƙe shi akai. Sai da ce ina ganin da kirma in ba su dan azabta shi ba. Sai da ce ai ko kashe shi suna iya. Kai, kafin ka ce kwabo labari ya ce an kashe Usman. Nan ne manzo Allah ya rantsa ce wallahi in sun kashe shi ba zan bar Makka ba sai na yaƙe su. Sai ce amma me ra'ayinku? Nan ne fa kamar za su cire hannunsa wajen yi masa mubaya'a su 1,400 wa'inda ya zo da su saboda umra. Kowa ya yi masa mubaya'a illa al-Jaddam na Qais. Sai wani munafiki guda da shi dama har kasa ta kawo shi, shi kam ya koma gefe ya ɓoye bai yi mubaya'a ba. Wannan shine dalilin da lokacin da aka ƙara mubaya'ar sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko hannunsa ɗaya ya ɗora akan ɗaya ce ga hadhihi yadu Usman, ga mubaya'ar Usman. Usman fa da ake tsammanin an kashe, to in yana raye shi ma manzo Allah ya yi mubaya'a a madadinsa. Na kawo wannan magana, nan gaba an jima za ku ji abin da inda za ta yi amfani. Abin da ke so in ce a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ba da nufin yaƙi ba, ba da nufin sasantawa da Quraysh ba. Kuma a lokacin yaƙi ya riga ya zafi tsakaninsa da su, amma suka hana shi. Maimakon haka sai suka turo delegate. Mutumin da aka samu yin sulhu da shi shine Suhail ibn Amr. Lokacin da Suhail ya iso, manzo Allah ya ce sahul amurkum, sai tafa'uli da sunansa Suhail, sai ce sahul amurkum, al'amarin ku zai sauƙi tunda mai sauƙi ya zo. Aka yarjejeniya wacce gabaki ɗaya one sided ce, ɓangare guda ke jin daɗin da shine ɓangaren Quraysh. A cikin yarjejeniyar nan manzo Allah ya sa hannu cewa duk wanda ya musulunta daga Makka kar a bari ya je Madina. Manzo Allah yana son haka? Baya so. Idan wani ya yi ridda daga Madina a bar shi ya iso Makka. Dala akwai adalci ciki? Manzo Allah yana son haka? Da ba shi manzo Allah ya san ba wanda zai yi ridda. Su ko waɗanda suka musulunta duk yanda aka taushe su ba shakka sai sun tashi, kuma sai Allah ya daga addininsa. Aka sa hannu kan yarjejeniya wacce a cikinta gabaki ɗaya babu kyautatawa ga ɓangaren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a cikinta aka ce an yarda baɗi war haka ya dawo ya yi umra. Yanzu an masa biza amma with effect from next year, daga baɗi bizansa za ta fara aiki, kuma kar ya zo da makami. Sannan an yarda a dakata yaƙi shekara 10. To duk al'amarin nan yake. Wannan yarjejeniya ta dakata yaƙi na shekara 10 ita ce Allah ta'ala ya saukar da aya akan ta, inna fatahna laka fathan mubina. Ita ce fathun mubin, saboda da yawa mutane sun tsorata addinin nan, sun ɗauke shi addinin zubar da jini ne. To yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya hannu akan yarjejeniya ta shekara 10 babu yaƙi, za a zauna lafiya. Don haka sai mutane suka yi ta shigowa addini tun da hankali kwance yake. Dama ana tsoron fitina ne. A tsakanin lokacin da aka yi sulhu zuwa lokacin da sulhun ya tashi aiki, ba shekara 10 ba, kusan ninki 5 na musulmi aka samu daga waɗanda ake da su. Idan musulmi suna 3,000, kafin ɗan wannan fatar a shekara ɗaya kafin manzo Allah ya sake umra, sai da aka samu mutum 15,000 sun musulunta, kuma da zaɓin kansu. Wannan shine fathun mubin. Daga nan ne addini ya ƙarfi. Sannan wannan sa hannu da Quraysh suka yi da manzon Allah sai ya tabbatar da kenan yanzu sun amince da Madina daula ce mai zaman kanta, tunda za a yi yarjejeniya da ita. Su ba su fahimci wannan. Sauran bayanin abin da ya danganci Hudaybiya, wannan ba shine lokacinsa ba. Ina so in ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da wata manufa, Allah ya yi mai ya tabbatar da wata manufa. Wannan shi ake kira kaddara ta riga fata. A maganar hijira kanta, duk alamomi sun nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi A ra'ayinsa Habasha yake so ya hijira. Shi yasa ya tura runduna ta farko. Suka da ya sake tura runduna ta biyu. Ya basu can suka yi ta da'awa. Ya rinka aika wasiƙu tsakaninsa da Najashi. Gari ne mai aminci, gari ne mai shugaba adili, gari ne wanda Ƙuraishawa suna da kasuwanci tsayayye zuwa wannan garin, ta yadda idan aka je can za a yanka bayan tattalin arzikinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi yana da manufofi da yasa yake son ya hijira zuwa Habasha, to amma ba haka Allah ya tsara ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi neman wuraren hijira ko banana, ya je Ta'if. Duk abin da yake nema, ina wanda za su karɓi addinin nan, mu zo mu kafa daula mu yaɗa shi. Amma Allah ya zaɓi Madina. Madina nan tun cikin Attaura ya faɗe ta, a cikin Linjila ya faɗe ta. A dalilin sifeta Madina da aka yi da dabinnanta da yanayinta da jama'arta, Yahudawa suka yi hijira, suka baro Sham, al'ardul muqaddasa, al'ardul mubaraka, ƙasar da Allah ya kira ta mai albarka, suka da suka tare Madina jiran annabin ya bayyana. Kaga ashe abinda annabi ya zaɓa daban, abinda kuma Allah ta'ala ya kaddara faruwarsa daban. Bayan fara da'awar musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lura da wasu mazaje guda biyu jarumawa, wa'anda kusan kowanensu ya zamo dutsen bakin tulu ga addini. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a: Allahumma ayyid al-islam bi ihda al-umarayn, Amr ibn Hisham aw Umar ibn al-Khattab. Wane ne Allah ya zaba a cikin su? Kun ga wannan zabi na waye? Zaɓin na Allah ne. Akwai mutane da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fatar musulunta su, amma ba su musulunta ba, kamar Al-Mut'im ibn Adi. Mut'im mutumin kirki ne, yana ɗaya daga cikin 'yan kwamitin da suka sa aka yaga takardar zalunci wadda aka liƙa ga Ka'aba, aka hana a yi hulɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da danginsa. Sannan lokacin da manzon Allah ya dawo daga Ta'if, shiga Makka ya zama mai matsala a gare shi, don haka ya nemi ya shiga tahta jiwar, ya zanto akwai wani alkawari, akwai wata kariya daga wani mutum. Sai manzo Allah ya zaɓi Mut'im ibn Adi. Da aka faɗa ma Mut'im, Mut'im mushriki ne, amma ya taso ya tashi ‘ya'yansa suka zo bakin Ka'aba suka yi shela: ya ma'shar Quraish, i'lamu anna qad ajarna Muhammada. Ku sani mun ba Muhammadu kariya, don haka duk shegin da ya isa ya taɓa shi ko nunin sa kai za mu kashe ka. Mut'im ya fita bayan gari ya rako manzo Allah sallallahu alaihi, aka zo harami, manzo Allah yayi dawafi, yayi sallah, suka raka shi har gida, suka ce kuma daga yau kana cikin amincin. Manzo Allah ya gurin Mut'imi musulunta ba, bai musulunta ba, sai dai ɗansa Jubair shine Allah ya bashi musulunta. A lokacin da aka kama asara Badr, ana ta jayayya cewa a fanshe su ko kada a fanshe su. Manzo Allah abin da ya furta cewa: law kana al-Mut'im ibn Adiyin hayyan thumma sa'alani an ha'ula'i natna lawahabtuhu lahu, lawahabtuhum la. Inda Mut'im ibn Adi yana duniya ya roƙe ni, ba ko sisi zan saki duk wannan shegun in ba shi su, saboda mutuncin da ke tsakaninsa da wa? Da manzo Allah sallallahu, amma bai musulunta ba. Abu Talib, mun san irin wato namijin ƙoƙarin da Abu Talib ya yi musulunci da kariyar da ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kowane hali, amma Allah bai kaddare shi da musulunta ba. Kuma ba wani mutumin da ya fi shi son manzon Allah. Me yasa son manzon Allah bai cece shi ba? Saboda bai so manzon Allah don Allah ba. Ya so manzon Allah ne hubban tabi'iyyan, natural ne. A gidanku za ga wani Allah ya sa maka sonsa, a 'ya'yanka, a danginka, a abokanka, a unguwarku, a malamanka, a almajiranka, za ga wani naturally Allah ya sa maka sonsa. To duk son da ba don Allah aka yi shi ba, Allah baya ba da lada a kansa. Shi yasa lokacin da zai cika, abin da zo a Kitabul Iman na Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi ya zo a gurinsa ya rungume shi, yana cikin ciwon ajali, ga mutuwa ta zo masa. Manzo Allah ya ce: ya ammi, qul la ilaha illallah uhajju laka biha inda Allah. Amma miyagun abokansa guda biyu suna kusa da shi. A targhabu an millati Abdul Muttalib? Eh, za ka yi mugun mutuwa ne? Ka mutu ka yi raki a ce ka bi addinin yara? Me ya furta baki ya ce?
Ya ce laula an tu'ayyirani biha Quraish laqarartu biha ainaka ya Muhammad. Wallahi Muhammadu, ba don ina gudu in bar abin kunya Quraisha su ce raki yasa na musulunta ba, da na faranta rayuwarka da wannan kalmar da kake so in faɗa. Kun ga ashe ba domin Allah zai ce la ilaha illa, da ya faɗe ta ma babu ta, saboda zai faɗe ta ne don ya faranta ran manzo Allah. Allah yana son kalmar shahada ka faɗe ta ne bil mahabba wal inqiyad wal qabul, ko ba haka ba? Wal ikhlas, ka faɗe ta don Allah, wal yaqin, kana mai sakankance da ita, ba don ka daɗa ɗaran wani ba, ko da wani nan shine fiye yin halitta, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kun ga ashe a nan kaddara ta riga fata. So shi yasa lokacin da ɗan rigima ta shiga tsakanin Sayyidina Umar da Abbas zamanin Fathu Makka, Abbas yana ganin ya kamata Quraysh a sassauta musu, musamman Banu Hashim. Sayyidina Umar shi kuma yana ganin mutanen nan da suka mana ta'addanci, suka ƙwace mana kuɗi, suka ƙwace mana iyalai, suka azabta mu. Umar yana tuna yadda aka yi wa Sumayya, duk da lokaci shi ba yana cikin masu azabta su. Yana tuna yadda aka yi wa Zinnira, yana tuna yadda aka yi wa Yasir da babansa da ɗansa Ammar. Yana tuna Khabbab ibn al-Arat, wanda uwar gidansa take ɗauko ƙarfe inda yake ƙira ƙarfe a cikin wuta ta ɗaɗa masa aka. Ya ce duk wanda suka yi mana wannan, suka bi mu kuma mun yi hijira, suka bi mu Habasha su kwaton ba samu iko ba, mun je Madina suka je suka yaƙe mu, sannan yanzu mun samu nasara kansu, haka ya ce mu sake su, mu kashe arna kawai. To akan wannan batu sai aka samu ɗan takin saƙa, aka samu sa'in sa tsakanin Abbas da Umar. Sai Abbas ya fusata. Shine Umar yake cewa kwantar da hankalinka, wallahi la islamuka yawma aslamt ahabbu ilayya min islam al-Khattabi law aslam li hubbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam islamak. Yace ina tabbata maka ranar da ka musulunta na fi murna bisa ga a ce ubana Khattabi ne musulunta, saboda na san murnar da manzo Allah yake da musuluntarka. Abinda muke so mu ce ana akwai da yawan da manzo Allah ya so su musulunta, Allah bai ba su iko ba. Akwai da manzo Allah bai zato bai tsammani, irin su Abu Sufyan, irin su Khalid ibn al-Walid, sun kuntata mu addini matuƙa, amma kuma Allah ya ba su rabu. Shi yasa lokacin da ya ɗaga hannu ya ce wai ko anya mutanen da suka yi wa mai manzonsa haka Allah zai musu rahama? Manzo Allah ya ce masa, Allah ya ce masa laysa laka min al-amri shay aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Malamai suka ce tun da ya fara faɗan tuba to an tabbatar da lalle zai taimake su su tuba, kuma abin da ya faru kenan. Su kansu wanda suka koro shi daga Ta'if suka sa area boys din suna jifarsa, jini yana kwarara daga kansa har ga dugadugansa, takalmansa ma sai da ya zan jini ya laƙe bai iya raba takalman da kafar daga jinin kansa da yake kwarara, duk sun musulunta. Kaga ashe al'amarin a hannun wa yake? A hannun Allah yake. So abinda muke son mu ce, idan muna maganan tarihi muka ce Allah ya kaddara abu, wannan ba farau ba ne, sanannen abu ne har a tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So kenan wannan littafi Kaddara ta Riga Fata yana magana ne zamanin da ya zo bayan cikawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fitinun da suka gudana. Kafin in faɗi wasu daga cikin fitinun, yana da kyau musan matsayin abubuwan da ake faɗa a wannan tarihi. Duk abin da ka ji an faɗa a tarihin sahabbai wanda baya da kyau ko baya da daɗin ji ko abu ne mai matsala ko akwai laifi a cikinsa, to ɗayan uku ne. Da yawa daga cikin abin da ake faɗa ɗin ƙarya ne, ba su faru ba. Tarihi bai samu irin hidimar da hadisi ya samu ba. Hadisi an tankaɗe, an rairaye, an tantance duk hadisin da ka ɗaga akwai malamin da zai faɗa ma hukuncinsa. Ruwayan tarihi ba haka suke ba. Duk da yake alhamdulillah a wannan zamani ana Nana ƙoƙari ƙwarai da gaske, musamman jami'o'in musulunci sun sa ɗalibai a matakan ilimi daban-daban, musamman magister da doktora, da yawa an ɗaɗɗauko wa ƙa'yaye tarihiyya an yi tahqiqinsu. Allah ya saka wa Profesa Akram Al'umari da alkhairi, kusan shine mujaddidin wannan babi. Duk wanda suka zo ciki daga almajiransa sai abokansa. To wanda suke gaskiya ne kuma ɗayan biyu ne. Akwai abubuwan da lalle ba shakka sun faru gaskiya ne kuma kuskure ne, amma sun faru ne bisa ga ijtihadi. Shi ko ijtihadi, kamar yadda manzo Allah yake ce Amr ibn al-As, idan ka yi shi Idan mai ijtihadi ya ijtihadi yayi daidai, yana da ladar ijtihadi da ladan sawaba. Idan ya kuskure, yana da ladan ijtihadi, kuskurensa kuma Allah ya gafarta masa. To in ka kaddara abin da aka faɗa gaskiya ne, kuma laifi ne, zunubi ne sahabi ya aikata, barna ce ya yi, to ai yana da kyau mu sani cewa ba kowane zunubi ke sa ka shiga wuta kai tsaye ba. Mutum zai yi zunubi ya shiga wuta idan aka rasa abin da zai cece shi zuwa aljanna. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ya kawo guda 10. Ka yi zunubi, komin girmansa, idan ka tuba, tuba na shigar da mutum aljanna ko ba ta shigar da shi? Ko istighfari. Abin da ke nufi da tuba, ka daina gaba ɗaya, ka koma ga Allah, ka roƙi gafara. Istighfari, baka bar zunubin ba, amma kana nan kana roƙon gafara saboda kana jin damuwar abin da kake. Akwai ayyukan lada su rinjaye zunubi, domin Alqur'ani ya ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at. A lahira awo ake so, ko kana da zunubi, za a aje zunubanka nan, aje ladanka nan. Wanda ya rinjaye shine za a hukunci shi. Ba ta kai duk wanda ya zunubi dole dan wuta ne ba. Sannan akwai musibbu: rashin ɗa, rashin mahaifi, rashin mata, ciwo, talauci, damuwa. Malamai suka ce ko abu ka rasa, gaban ka ya faɗi, ko da ka sa hannu aljihu sai ka ji ashe yana nan, wannan faɗuwar gaban kana da lada. To ire-iren waɗannan abubuwan za su taru su yi maka maganin zunubi. Akwai ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai ceton sauran mummunai, akwai ceton mala'iku, akwai ceton Ubangiji da kansa. Akwai wanda duk za a yi ceton duniya a ƙare shi bai samu ba. Manzon Allah ya yi, mala'iku sun yi, muminai sun yi, salihai sun yi, waliyai sun yi, malamai sun yi, kowa ke ceto ya yi, amma shi yana nan bai samu cetonsa ba. Fatanfa'uhu shafa'atu arhamir rahimin. Allah ka sa kafin wannan lokaci mun daɗe cikin aljanna. Akwai addu'ar mummunai. Duk lokacin da mumini ya maka addu'a, kana duniya ko baka duniya, tana yi amfaninka. Shi yasa ma ka ce in mutum ya mutu, mu yi masa jana'iza. Jana'iza dukan ta addu'a ce, ko ba haka ba? Sannan akwai abubuwan da ake bayarwa kamar sadaka da ɗiyautawa da a yi maka hajjin da kai nazar da sauransu, duk suna iya taimaka maka. Duk in wannan bai amfane ka ba, akwai fitinan mutuwa da ta kabari. Ɗan adam bai gusha cikin jaraba sai ya gama da ubangijinsa, sai ya ya da zango cikin aljanna, sannan zai zauna lafiya. Ko a cikin kabari, dubi Sa'ad ibn Mu'az. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lil qabri dammatan law naja minha ahadun naja minha Sa'ad ibn Mu'az. Karbaka Allah, Imam Zahabi ya hasana wannan hadisi. Yawa, na san akwai magana akai, shi yasa. Manzo Allah ya ce kabri yana wata damƙa bayan da aka shigar da mutum a ciki. Inda akwai wanda zai kuɓuta daga wannan damƙar, da Sa'ad ibn Mu'az ya kuɓuta. Sa'ad ibn Mu'az shine da manzo Allah ya ce ihtazza arshur rahmani li mauti Sa'ad. Lokacin da Sa'ad ya mutu, al'arshin Ubangiji ya girgiza saboda girman abin da ya faru. Amma ko shi sai kabri ya damƙe shi. Wannan yana cikin abin da ke karkare laifuffuka kafin ka gaba da Ubangiji. Akwai tsayin alkiyama shi kansa, ahwalu yawmil qiyama, abubuwan da za a gani, yawma tazalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azab Allah shadid. So a taƙaice abin da muke son mu ce, ko da ta tabbata mutum yayi laifi, ba a yanke masa cewa dan wuta ne. Wannan ordinary musulmi kenan. To ina ga mafifitan halitta? Ina ga waɗanda Alƙur'ani ya tabbatar musu da cewa kuntum khaira umma? Ina ga waɗanda manzo Allah ya ce khairun nasi qarni, ko khairu ummati qarni, ko khairul qurun alqarnu alladhi bu'istu fihi? Wannan dalilai da muka gabatar, yan uwa, su suka sa malaman sunna suka yi matsaya dangane da duk abubuwan da ake ruwaitowa a zamanin sahabbai, musamman zamanin khalifofi biyu, Usman da Ali, da abubuwan da suka biyo baya zamanin tabi'ai da zamanin tabi'in tabi'in, musamman abin da ya gudana a zamanin Yazid, sarki Yazid ibn Muawiya, wadda ya yi mulki ba mai tsawo ba, amma mulki mara daɗi, mulki mara albarka. Abu na farko, malamai suka ce tarihin sahabbai ba ka iya raba shi da tarihin mai gidansu Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ne ya yi tarbiyyansu, shi ne malaminsu, shi ne mai gidansu, shi ne limaminsu, shi ne alƙalinsu, da shi suka yi maƙautaka, a wurinsa suka yi karatu, a wurinsa suka yi aure, shi suka ba wa aure, da shi suka yi ciniki, shi yake masu shaida, Shi yake warware musu husuma, da su yake shawara, da shi suke shawara. Ashe duk da ka so ka raba rayuwarsu ba zai yi ba. Don haka shekaru 23 da ya yana tarbiyyarsu bisa umarnin wa? Bisa umarnin Allah. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wa yuzakkihim. Me yake nufi? Ya musu tarbiyya. To in ka zo ka soki tarbiyyar su fa, to babu shakka wannan suka ba ta tsayawa gare su, za ta kai ga mai gidansu sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, malamai suka ce sahabbai zaɓo su Allah ya yi domin su kasance tare da zaɓaɓɓe, su tabbatar da zaɓaɓɓen addini a zaɓaɓɓen lokaci. To duk sukar da za ka yi gare su kamar kana suka ne ga zaɓin Allah, don Allah ta'ala ne da kansa ya zaɓe su. Abu na uku wanda shine mafi muhimmanci shine cewa wannan tarihi na sahabbai yana da ɗauki da rikici da ruɗarwa da ƙarairayin da aka shigar a ciki da fitinnu waɗanda idan mai karatu ya auka cikinsu, wallahi nadiran ya fita lafiya lau. Allah ya ce mu so sahabbai, Allah ya ce mu girmama su, Allah ya ce mu mai masu addu'a ta alkhairi. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Allah ya hana mu samu wata damuwa a zukatanmu game da su. To duk mai kutsawa a cikin waɗannan fitinu na lokacin su yana da wahala ya fita yadda Allah yake so. Amma da zai yi kowa ya kama bakinsa, wannan shine abin da malamai suke buƙata. Ba wai ka kama baki daga faɗin ayyuban sahabbai, illolin sahabbai, matsalolin sahabbai, kurakuran sahabbai don ka kare sahabbai ba, a'a, su sun daɗe cikin aljanna. Don ka kare kanka, kar ka auka cikin fitina da baka iya fita. Mutumin da yana aljanna kana nan kana cin namansa, wa ya faɗa ruwa? Shi dai. Shi yasa da aka tambayi sarkin musulmi Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi ta'ala alai, aka ce yaƙin da sahabbai suka yi, wani matsayi za mu ɗauka a kai? Sai ce tilka dima'un tahara Allahu yadi minha afala utahiru minha lisani. Yace wannan jinin Allah ya tsarkake hannuna, ba ni da hannu a ciki, to don me da ba zan tsarkake harshe na ba? Sannan sai ce masalu ashabi rasulillah masalul uyun wa dawa'ul uyun tarku masiha. Yace ni a guri na matsayin sabon manzo Allah matsayin ido ne. In kana so ka zauna lafiya da ido kar ka taba. Da ka zama lafiyar ka da sahabbai, ka ƙyale su yadda Allah ya aje abinsa. Al-Hasan al-Basri shi ma da aka tambaye shi yaƙin da sahabbai suka yi, ga abin da ya ce. Yace qitalun shahidahu ashabu Muhammadin wa ghibna wa alimu wa jahilna wajtama'u fattaba'na wa ikhtalafu fawaqafna. Yace a wannan yaƙi sahabbai sun je, mu ba ma nan, sun sani mu ba mu sani ba, abin da yasa su sun san abin da yasa su yaƙin, mu ba mu sani ba. Inda suka haɗu mun bi su, inda suka rabu mun dakata mun samu su ido. Wannan shine zaman lafiya. Bisa ga haka wannan littafi sai muka gina shi akan wasu ƙa'idodi muhimmai. Ƙa'ida ta farko, mu sani cewa saɓani ba wai a zamanin sahabbai ba, saɓani a duk tarihin ɗan adam tsari ne na Allah. Sunna ce daga cikin sunnoni kauniya da tabaraka wa ta'ala ya riga ya kaddara su. Shi yasa tabaraka wa ta'ala yake cewa wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk wa lidhalika khalaqahum. Saboda dole mu yi haƙuri da saɓani a kowane zamani, ba na sahabbai kawai ba. Abu na biyu, mu sani cewa ko da sun yi saɓani su ne khairul qurun, in ji mai gidansu sallallahu alaihi wasallam. Su ne khairu umma, in ji ubangijinsu azza wa jal. Su ne 'yan aljanna da shaidan ƙur'ani da hadisi, na tabbata kun san da wannan baki ɗaya. Abu na uku, idan sun yi zunubi, su daman ba ma'asumai ba ne. Idan sun yi laifi, daman ba tsararru ba ne daga yin laifi. Amma sun fi kowa darajar da ta kamata ta rufe laifinsu. Ku duba yadda Allah ke ce matan manzo Allah, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Ya ku matan annabi, ku sani duk a cikin mata ba wanda daidai da ku. Kun fi kowa. Me yasa suka fi kowa? Kasancewar su ƙarƙashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda duk wanda yake ƙarƙashin manzon Allah, duk wanda yake tare da manzon Allah, duk wanda yake ce assalamu alaikum wa rahmatullah, manzon Allah ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Duk wanda yake miƙa yatsa biyar, manzon Allah ya sa yatsa biyar ya karɓa. Duk wanda manzon Allah ke ce sami Allahu liman hamida, ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Duk wanda manzon Allah ke ce hayya alal jihad, ya ce labbaika ya rasulullah. To lalle yana da wata daraja da wata kima wadda wani baya da ita. Shi yasa Allah ta'ala ke ce musu wa'lamu anna fikum rasulullah. Ba ƙaramin abu ba ne. Ku sani fa annabi yana cikin ku. Ba ɗaya kuke da kowa ba. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Yadda kuke zambulle, wannan Hausa kana ba santa ba. Yadda kuke zumuɗi, yadda kuke ƙumaji, kuna so sai kun yi ibada, to inda annabi zai biye muku za ku sha wahala. Amma wannan ƙoƙarin da kuke ba laifi ba ne, walakin Allah habbaba ilaikumul iman, taskiya kenan. Wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun Hakim. Haka mutanen da Allah ya falala gare su ta imani, Allah ya tsarkake abin da zukatansu, ya faɗi ta su ba sa riya. To kenan dole ne a kula, ko da sun yi laifi, ba wai laifi ne ba sa yi ba, amma suna da matsayi, iyaye ne a gare mu. Ƙa'ida ta huɗu da muka gina wannan littafi a kai ita ce abin da muka faɗa cewa tarihin ba duka ne gaskiya ba. Don haka ba wai duk abin da aka ruwaito ne za mu kawo ba, a'a, mu tantance, mu tankaɗe, mu rairaye, mu ɗauko mai dama-dama wanda akwai ƙamshin gaskiya a cikinsa. A cikin wannan littafi mun lura da wasu abubuwa. Mun lura akwai abubuwa da yawa da sun faru ne a dalilin ko dai su'ul faham ko al-khata'u fil faham. Mutum ya fahimci abu ba daidai ba, ko kuma tawasul, su'ut tafahum. A wancan lokaci idan abu ya faru maka, kafin mutanen Sham su jiya, labarin ya gama wucewa. Abu na biyu, suka ɗauki matakin yaɗa jita-jita. Idan ka je Kufa sai a ce maka, ya ai lafiya lau kuke a Kufa, amma wallahi mutanen Masar suna cikin matsala. Wani ɗan iskan gwamna aka tura masu, yana gasa masu masara a hannu, azzalumi ne, yana kaza yana kaza. Wanda yake Masar sai a ce masa, ai in ba Masar ba ina yake zaune lafiya? Ai duk Usman ya rikita ƙasa, ya naɗa ƴan uwansa sun lalata al'amari. Duk inda ka je sai a ce maka wai nan ne lafiya lau. Saboda me? Saboda babu hanyoyin sadarwa da za a ji labarin juna. To daga suka dawo shi kan Sayyidina Usman suka fara tuhumce-tuhumce a kansa. Daga cikin manya-manyan tuhumomin da suka yi masa, sun ce wai ya naɗa ‘yan uwansa ya bar sauran jama'a. Yaushe ne Juma'a? Jiya ko? Jiya wani ya turo min ta WhatsApp yana tambaya, wai don Allah gafarta malam, me yasa Sayyidina Usman ya naɗa ‘yan uwansa matsayin gwamnoni? Wai an ce wannan shine dalilin duk fitinun da suka faru. Sai na ce masa fitina kam tana cikin kutsawa ga irin wannan labari. Sai ya rubuta ce, malam dan Allah kai haƙuri, wallahi ni ba dan Shi'a ba ne, amma yan Shi'a ne suke min wannan tambaya. Sai na ce to ka ba su ansa, ka ce me yasa Sayyidina Ali khalifa na huɗu ya naɗa yan uwansa ƙannensa su huɗu, ƴaƴan mutum guda, ya cire wasu gwamnoni ya tura su huɗu lokaci guda? Ba a naɗa dangi don me ya naɗa nasa? Tunda ɗan Shi'a ne tambayar, gara kai masa wannan. Mu a gurinmu duk muna da amsa, domin duk abin da suka yi mu a gurinmu sun yi shi bisa ga ijtihadi, kuma sun yi shi bisa neman maslaha ta al'umma. In ka duba gaba ɗaya ma'aikatan gwamnati zamanin Khalifa Usman, Banu Umayya gaba ɗaya takwas ne, kuma aksarinsu ya tarar da Sayyidina Umar ya naɗa su ne ya bar su. Kai wasu ma tun zamanin manzo Allah suke aiki, cikin ma'aikata 51. Kaga kenan ƙasa da kashi 16 cikin 100 na ma'aikata su ne 'yan gidansu. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi ba wata ƙabilar da manzo Allah ya yawaita naɗa mukami a cikin kamar Banu Umayya. To shi don an yi sarkin musulmi Banu Umayya baya da haƙƙi ya naɗa Banu Umayya ko da sun cancanta. Gashi mun faɗi an kawo ɗan uwansa na jini yana gwamna, an yi ƙarar cewa ya sha giya, shaidu huɗu sun yi shaida, ya yi masa bulala, ya cire shi daga gwamna, kuma duk dai bai yi daidai ba. To ba wai Usman suke hari ba, daular musulunci suke hari. Dalili na biyu suka ce ai ya ware wani ɓangare na gona, ya ce talakawa ba sa kiyo sai dabbobin gwamnati ke kiyo.
To dabbobin gwamnati ba na Usman ba ne. Menene matsala? Ai naku ne ku al'umma. Sannan suka ce daga cikin manya-manyan laifukansa ya tattara Alƙur'ani, ya raba kwafi-kwafi zuwa garuruwa. Idza mahasiniyar lati udillu biha ko kanat zunuban fa kulli kaifa a'taziru. Idan zo duk abin da nake gadara da shi zai kai ni aljanna, ka ce shine aikin wuta, to ni to ya zan yi da kai? Suka dawo suka ce ai ranan Badar ba a gan shi ba. A ranar Badar, ko da ake yaƙin Badar, ya fita Badar da shi da matarsa Ruqayya. Naƙuda ta kama ta, manzo Allah ce ka tsaya ka yi mani jinyarta, diyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka da aka je Badar aka dawo, yadda aka raba aka ba wa kowane jarumi, haka aka raba aka ba Usman. Kuma har yanzu wai a gurin su ya laifi. Suka ce kuma bai yi mu baya a ranar Hudaybiya ba. Kun tuno da abin da na gaya muku ɗazu. Da ya ba da hannunsa da manzo Allah ya sa nasa ya masa baya, wanne fi? To amma gauga'u ne, jahilai ba su sani ba. Sannan azzalumai daga Farisa sun zo, wato ainihin sun rikita su, sun ruɗa su. Daga cikin laifukan suka ce ya gudu ranar Uhud. Ibn Abbas ya ce ku zo in ba ku ansa, tana nan cikin Qur'ani. Innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum. To mutumin da Allah ya rantsuwa ya yafe masa, kuma ka dawo kana zargin sa, baka da hankali. A taƙaice, bayan da suka tattara zargi iri-iri game da Sayyidina Usman, sai suka nemo area boys daga Kufa da Basra da Masar, suka taso mu Madina, suka ce wai suna so ne su gana da Usman su faɗa mashi laifuffukan sai gyara. Aka taro mutane sun kai sama da 1,000 dai akalla. Suka zo, Sayyidina Usman ya fito ya gana da su. Menene matsalan ku? Suka ce kaza da kaza da kaza. Da ya ce to kun ji bayani yadda yake. Kaga masu tsarkin zuciya nan take za su ce ayya, ashe mun yi kure, ashe ba haka abin yake ba. To yanzu dai abin da muke so da Allah ai kaza ai kaza. Cikin abubuwan da suka faɗa suka ce da Allah ko muna so a canza mana gwamnan wuri kaza. Ya ce don an yi maku. Kuma muna so yadda ake rabon arzikin ƙasa wuri kaza da wuri kaza muna so a gyara. Ya ce duk an ya ce maku. Saboda yana tuni da abin da manzo Allah ya gaya mashi na fitinun da za su auku, kuma yana biye da sawun umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka tafi, sai suka sake dawowa, suka ci har yanzu akwai sauran abubuwan da suka rage. Sai dina Usman ya saurare su, ya musu alkawari. Suka tafi, suka sake dawowa. A wannan karon sai suka zo da wata takarda, suka ce ga ta kai ka rubuta ta, kace in mun je garuruwan mu a kashe mu. Usman ya ce ni? Suka ce eh. Ya ce to ko in rantse da Allah wannan takarda ban yi ta ba, ban san da ita ba, ko kuma ku ku kawo shaidun cewa ni na rubuta ta. Suka ce ƙarya kake, munafikin Allah. Daga nan aka fara takin saƙa. Suka kira Sayyidina Ali suka ce ka zo mu je wurin munafikin nan mu yi magana da shi. Ya ce wallahi ba ni ba lamarin. Suka ce ba kai ka aiko mana cewa mu zo ba? Ya ce ni. Haka suka bi dina na Aisha. Ita ma na Aisha wai ta aika musu takarda. Nan za ku gane wato wasu munafukai suna nan suna mai suna kulla sharri, su jahilai ba su sani ba. In taƙaice labari, da suka zo wannan karo na uku sai suka ce mu yanzu abu ɗaya muke neman ka, kawai ka cire wannan rawani na sarauta, kai baka cancanci sarkin musulmi ba, kuma ba za mu bar Madina ba sai kai murabus. Da nan Sayyidina Usman ya ce san ba zai yi ba. Hadisi ya zo cikin Sunan Ibn Majah, kuma Mala Albani ya inga ya hassana shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Usman, idan Allah ya jibinta wannan al'amari wannan al'umma gare ka, munafukai suka zo suka ce ka cire rigarka, kar ka cire ta. Ashe bisa umarnin wa? Bisa umarnin manzo. To menene hikima? Me yasa ba zai murabus a zauna lafiya ba? Saboda daman ba Usman ake nufi ba, daulan ake nufi.
Idan aka gwadi cewa duk ran da ba a son wani sarki, munafikai so su kewaye gidansa su yi muzahara, su ce yi murabus, yi murabus, babu sauran sarauta a musulunci. To option na biyu shine a yaƙe su. Sahabbai suka zo suka ce suna so a yaƙe su. Wani ya fara shekara ta 37 a cikin watan Zulƙaida. Sai da Usman ya ce kuma ba za a yaƙe su ba. Saboda me? Yace saboda ni a'lamu anni maqtul, ni na san zan mutu, wannan fitinan za ta tafi da rayuwata. Ya ce kuma wallahi ba ni son ɗan rakiya ko guda, kuma a birnin Madina ba a zubar da jinin kowa saboda ni, tun da tafiya zan yi to zan tafi din. To nan ne yake ce musu inni ala amrin min rasulillah wa inni sabirun nafsi alai, ina bisa wani umarni na manzo Allah kuma zan yi haƙuri har sai na cika umarnin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana cikin wannan yanayi ne lokacin hajji ya kama. Ya kira Ibn Abbas ya yi masa amirul Hajj. Sahabbai da yawa suna so su tafi aikin hajji, amma kuma ga fitina a Madina. Usman ya ce duk ku tafi ba matsala. Ibn Abbas ya ce ni ba zan je ba, zan tsaya har sai na ga yadda aka kare da wannan yan ta'adda. Usman ya ce ka tafi abinka, ni na aike ka. Suna wurin aikin haji aka dakatar da Usman daga fita masallaci. Suka sanya wani shaidani yana ce mishi Ghafiqi ibn Amr, shine liman a madadin Usman. Sahabbai suka yi juyin duniya, Usman ya yarda su yaƙe su kore su da Madina. Ya ce wallahi ba za a yi ba, ya rantse da Allah cewa bai yarda ma duk wanda ya taɓa su. Haka tafiya ta ci gaba da tafiya. Mahajjata suna Mina ranar 12 ga wata. Kunci ya yi kunci, sun hana ko ruwa a kai gidan Sayyidina Usman. Sai da Ali ibn Abi Talib ya yi jayayya da su mai ƙarfi, ya gwadi jarunta, sannan ya kai ruwa cikin gidan. Ruwan ya ƙare, aka rasa wanda zai kai ruwa. Matar manzo Allah Ramla bintu Abi Sufyan, Ummu Habiba radiyallahu anha, ita ta zo da ruwa akan jaki, suka taɗe jakin suna so ya kada ita domin ta ji ciwo, sai da ta kai ruwa a gidan ita ma. Manyan sahabbai suka sa yara 'ya'yansu su zo su yi tsaron Usman. Don haka Muhammad ibn Talha na cikin da suka tare gidan Usman, Abdullahi ibn Zubair na ciki, Al-Hassan da Al-Hussein, duk ƙananan matasan sahabbai suka tare ƙofar gidan Usman. Da suka lura ba su iya shiga ta ƙofar gidan tunda duk an tare ƙofar gidan, kuma labari ya kai sauran garuruwa. Muawiya da yake gwamnan Sham tuni ya turo da runduna. Rundunar har ta kawo Wadil Qura, tana kusa da isowa Madina. Idan rundunar ta iso, ba umarnin Sayyidina Usman za su bi ba, umarnin da Muawiya ya ba su. To ganin haka sai suka zagayo ta bayan gida. Akwai wani makocin Sayyidina Usman ana ce shi Umar ibn Hazm, ya rufe gidansa, suka sa wuta suka ƙone ƙofar gidan. Sannan suka shiga ta nan suka ratsa suka faɗa gidan Usman. Jarumawa na can ƙofar gida, wasu abin da ke faruwa cikin gidan ba. Shi wannan Gafiki limamin munafukai shi ya fara sa ƙarfe yadda ki Sayyidina Usman haka. Na'ila matarsa ta taso tana kariyarsa, ta ce ya za ku kashe mutumin da yake wutiri raka'a ɗaya da kammalallen Alƙur'ani? Kutaira ya sa takobi ya katse hannunta, ya katse yatsunta, daga baya kuma ya kashe ta. Sudan ibn Humran da Kinana ibn Bishir Tujibi suka zo suka kawo sara wurin Sayyidina Usman. Take wasu bayin barorin gidan, bayi da ke cikin gidan, su kadai suka sa abin da ke faruwa, a waje ba a sani ba. Suka taso su ma aka yi ta ba ta kashe da su, suka kashe aka kashe su. Can wani tsinanne ana ce mishi Amr ibn al-Hamiq, shine kai cikakken sara ya kashe Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Sannan suka kwashe duk abin da suka gani cikin gidan, suka zarce zuwa baitul mali, suka kwashe dukiyar al'umma. Saboda tsabar fitinin da ake ciki, Sayyidina Usman ba a yi gangami masa sallah ba, domin ana dubin irin abin da zai faru. Gari gaba ɗaya ana cikin firgici. Mutum huɗu kacal suka yi masa sallah. Jubair ibn Mut'im shine liman, akwai Hakim ibn Hizam, akwai Abu Jahm ibn Huzaifa, akwai kuma Nayyar ibn Mukram. Su kadai ne suka yi masa sallah. Duk sauran sahabbai, su Ali, su Ibn Zubair, su Zubair ibn al-Awam, Ibn Zubair da sauransu, su Ibn Umar, Duk ba su ma san sanda aka yi jana'izar ba. A sace aka yi ta, sannan aka yi masa kabari inda kowa bai san kabarin ba, saboda gudun wa ba a ma san me zai faru ba. Wannan ya faru a ranar 12 ga watan 12, kamar da muka ce shekara ta 35 ba 37 ba, shekara ta 35 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen wannan shekara, a ranar da Sayyidina Usman ya cika shekara 12 ba kwana 12 akan sarauta. Allah ya yi mishi arziki da samun wannan shahada. To wannan fa ita ce asalin fitina. Sun zo da nufin juyin mulki, sun kashe sarkin musulmi, wa za a naɗa ba su sani ba, me zai faru bayan haka ba su sani ba, me suke nema? Kariyar kansu. Babban abin da suke fata shine abin da zai hana a kashe su, abin da zai hana a kai gare su. Sai suka dawo yanzu su ne nominees. Ya yassare mana al'amuran mu, fahimci addini yadda ya kamata. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha
لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. أخوتنا لربي تبصرنا بدربي، تخط الحق نهجا له نمضي بركبي. عقدناها أخوة